Bayan labaran duniya za ku ji cewa wani bincike da jami'ar ƙasar Ghana ta gudanar ya nuna cewa kashi 40 cikin 100 na 'yan jarida a ƙasar suna fuskantar musgunawa yayin gudanar da aikinsu.
Laifuffukan da aka aikata na cin zarafin 'yan jarida suna nan, misalai da yawa, ba sai na fara ƙirga su ba. Wannan ne ma muke fara so mu ga an bi hakkin wannan 'yan jaridu, an kwato musu hakkin su.
Gwamnan jihar Kano da ke arewacin Najeriya ya jaddada ƙudurinsa na binciken ayyuka da ƙwazon kwamishinoninsa kamar yadda ya yi alkawari a lokacin rantsar da su. Za mu kawo muku maimacin shirin yanayi da muhalli, amma kafin duka waɗannan sai a gyara zama domin jin labaran duniya.
Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Shugaban Amurka Joe Biden da shugabannin wasu ƙasashe 17 sun buƙaci ƙungiyar Hamas ta amince da yarjejeniyar shirin tsagaita wuta da Isra'ila tare da sakin mutanen da ta garkuwa da su cikin gaggawa. Sanarwar da fadar White House ta fitar a yau Alhamis ta ce yarjejeniyar za ta kawo tsagaita wuta nan da nan a Gaza, wanda zai kawo sauƙin kai ƙarin taimakon agajin jin kai da zai kai ga duk faɗin Gaza da kuma kawo ƙarshen tashin hankalin. Sanarwar ta kuma ce al'ummar Gazan za su iya komawa gidajensu da filayensu da tabbatar da matsugunai da samar da kayan agajin jin kai. Wani babban jami'in gwamnatin Biden a wani taron manema labarai a yau Alhamis ya ce Hamas ta yi watsi da yarjejeniyar da za ta bayar da damar sako mata da waɗanda suka jikkata da tsofaffi marasa lafiya da te garkuwa da su. Amma ya ce akwai alamu da ke nuna cewa ƙungiyar tana tunanin tayin. Rahotanni daban-daban na nuni da cewa ƙungiyar Hamas na neman tsagaita wuta da janyewar dakarun tsaron Isra'ila gaba ɗaya daga zirin Gaza da ƙarin agajin jin ƙai da kuma mayar da 'yan Gazan da suka rasa matsugunansu zuwa arewacin ƙasar. Jami'ai a Ukraine ta tsakiya sun ce a yau Alhamis wani harin makami mai linzami da Rasha ta kai ya raunata akalla mutane shida a yankin Cherkasy. Ihor Taburets, gwamnan yankin Cherkasy, ya ce tashe-tashen bama-bamai da burbushin makamai masu linzami sun lalata gidaje kusan 50. Babban jami'in da Rasha ta saka a garin Zaporozhye na kudancin Ukraine da ke ƙarƙashin ikon Rasha ya ce a yau Alhamis wani hari da jirgin Ukraine mara matuki ya kai ya kashe mutane biyu. Yevgeny Balitsky ta kafar Telegram ya ce harin ya faru ne a wani ƙauye a kudu maso gabashin birnin Zaporozhye kuma ya afkawa wata mota. A yau Alhamis, shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya gode wa Birtaniya kan sabbin takunkuman da ta kakaba wa Rasha da kuma tallafin sama da dala Amurka miliyan 600 ga Ukraine, yayin da ministan kuɗin Birtaniya Jeremy Hunt ya kai ziyara birnin Kiev. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya jaddada wajibtin ci gaba da alaƙa tsakanin Amurka da China yayin ganawarsa ta farko a hukumance a birnin Shanghai. A safiyar yau Alhamis, Blinken ya tattauna da Chen Jining, sakataren jam'iyyar Communist ta ƙasar China na birnin Shanghai. Blinken ya ce, "Muna da haƙƙi akan al'ummarmu kuma haƙiƙa wajibi ne ga duniya ta tafiyar da dangantakar da ke tsakanin ƙasashenmu biyu cikin mutunci. Wannan shine wajibcin da muke da shi kuma wanda muka ɗauka da muhimmanci. Ina ganin alƙiblar shugaban Amurka Joe Biden da shugaban China Xi Jinping shine ci gaba da gina waɗannan hanyoyin ganawar, tare da tabbatar da ɗorewarsu da kuma tunkarar bambance-bambancen da ke tsakaninmu. Don haka a yau ina godiya da kasancewa ta a nan." A yayin tattaunawa da ɗaliban Amurka da China da ke jami'ar New York ta Shanghai, Blinken ya jaddada muhimmancin faɗaɗa mu'amala tsakanin ɗalibai da masana da harkokin kasuwanci. Ana sa ran Blinken zai gana da shugaban China Xi Jinping da yammacin gobe Juma'a a birnin Beijing. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce Blinken zai yi taron manema labarai a birnin Beijing kafin ya dawo Washington. Akalla fursunoni 118 ne suka tsere daga gidan yari bayan ruwan sama kamar da bakin kwarya a daren jiya Laraba, wanda ya lalata ginin da ke Suleja kusa da babban birnin tarayyar Najeriya, kamar yadda kakakin hukumar kula da gidan yarin ya bayyana. An ɗauki sa'o'i da dama ana ruwan saman kamar da bakin kwarya, inda ya sanadiyar rushe wasu sassan gidan yarin da suka hada da katanga da gine-ginen da ke kewaye, kamar yadda kakakin gidan yarin Adamu Duza ya sanar a yau Alhamis.
Jami'an hukumar na farautar fursunonin da suka tsere, kuma kawo yanzu sun samu nasarar cafke 10 daga cikinsu tare da taimakon wasu jami'an tsaro. Duza ya ce muna aiki tukuru don ganin an kamo sauran, kuma an umarci jama'a da su sanya ido sosai tare da kai rahoto ga hukumar tsaro mafi kusa. Tserewa daga gidan yari ya zama babban matsalar tsaro a Najeriya, wanda cunkoson jama'a da ƙarancin kuɗaɗe da kuma matakan rashin tsaro suka haifar.
Zara Aminu Fage kenan aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. To yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su. Wani binciken baya-bayan nan da jaridar wato da jami'ar Ghana ta gudanar ya bayyana cewa kusan kashi 40 cikin 100 na 'yan jarida a ƙasar suna fuskantar hare-hare da sauran nau'o'i na musgunawa a yayin gudanar da ayyukansu. Yayin da sakamakon binciken ya haifar da fargaba a zukatan jama'a da ma 'yan jarida, ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasar ta ce ya kamata gwamnati ta ɗauki matakan da za su samar da kariya ga ma'aikatan watsa labarai. Wakilinmu Hamza Adam daga Kumasi ya haɗa mana wannan rahoto.
Yayin ganawarsu da manema labaru, Dr. Yabuwa Benin, babban lecturer a cibiyar koyar da ilimin sadarwa a jami'ar University of Ghana da ke Accra, babban birnin ƙasar, ta bayyana cewa akalla kashi 38 cikin 100 na waɗanda aka yi wa tambaya sun ce sun fuskanci farmaki a bakin aikinsu. Ta ce saboda haka 'yan jarida da dama suna cikin fargaba na yiwuwar wani abu zai iya cikawa da su yayin da suke gudanar da aikinsu. Dr. Yabuwa Benin ta ce hakan dai na da matuƙar tayar da hankali ganin yadda ake ci gaba da kai hare-hare kan 'yan jarida ba tare da wani mataki na daƙile wannan lamari daga gwamnati ba. Abdullah Shamun Bako ɗan jarida ne a gidan rediyo ta Marhaba FM da ke Accra, babban birnin Ghana, na ɗaya daga cikin 'yan jarida da aka kai hari a bakin aiki. Ya mini ƙarin bayani tare da nuna halin da yake ciki ma a yanzu a matsayinsa na ɗan jarida a ƙasar.
Ina gabatar da shiri ne sai kwasan muka ga wasu 'yan siyasa sun faso gidan rediyo ɗinmu, suka zo suka yi nuna damuwa wai an yi wasu bayanai bai musu daɗi ba, a bar su su muddake mu da sauransu. To da kyar da kyar dai jami'an tsaro suka zo suka kare mu. To kaga waɗannan abubuwan kenan na nuna cewar kamar 'yan siyasa ba sa son yau da kullum ana faɗan gaskiya, ana fitar da bayanai wanda yake ci gaba da gamsar da jama'a. Suna son a riƙa rufa-rufa a cin hanci da rashawa da ake zargi ake yi, 'yan jarida su daina irin waɗannan labarai da sauransu. Kaga waɗannan kuma tamkar tauye hakkin ɗan adam ne. To yana daga cikin abin da muke ke damun mu da muke ganin cewar ya kamata a ƙara ba mu ƙarfin gwiwa tare da saka muna mara mai aikin mu ba sani ba sabo, wanda da hakan ne mu ma 'yan jarida za mu taimaka wa gina ƙasa.
Shi kuwa Fahad Adam, mamba a ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasar Ghana wato GJA a taƙaice, ya ƙara da nasa murya kan buƙatar mai da hankali wajen ƙara 'yan jarida a ƙasar.
Har kullum mu muna ta kira ne domin farko ma tun da farko ma a duba a ga laifuffukan da aka aikata na cin zarafin 'yan jarida suna nan misalai da yawa, ba sai na fara ƙirga su ba. Wannan ne ma muke fara so mu ga an bi hakkin wannan 'yan jaridu, an kwato musu hakkin su kafin ma a shiga maganar cewa kare 'yan jarida. Saboda Malam Hamza, idan dai da ana ɗaukan kwakwaran mataki akan wanda suke cin zarafin 'yan jarida a cikin shekarun baya kawo yanzu, da yanzu wannan matsala ba abin da muke magana a kai ba kenan. Kuma zaka duba a matsayin Ghana da ake kallanta madubin dubawa a demokradiyya a nahiyar Afirka, ya kamata a ce ita ce wadda yake ta nuna ko kuma ta ba da wani misali kan yadda za a kare hakkin 'yan jarida. Amma sai muke ganin saɓanin haka, musamman ma a 'yan shekarun bayan nan da yake za ka ga an samu wurare da yawa ko kuma abubuwa da yawa da suka faru a cin zarafin 'yan jarida. To ina ga wannan lokaci ya riga yayi da ya kamata gwamnati ta yi magana ko kuma ta kawo ƙarshen wannan lamari.
To sai dai a wani jawabin da ofis ɗin ministan sadarwa a ƙasar ta gabatar, ta ce gwamnati fana ci gaba da nata iya bakin ƙoƙari domin kare hakkokin 'yan jarida sabida suna da muhimmanci wajen ci gaba na ƙasar, ciki ma har da gabatar da karar masu tauye hakkokinsu. Ghana dai na ɗaya daga cikin ƙasashen nahiyar Afirka da take da farin jini sosai wajen kare hakkokin 'yan jarida tare da bunƙasa demokuraɗiyya, amma ko wannan hare-haren bayan nan ka iya dushe farin jinin ta. Hamza Adam, Muryar Amurka, daga Kumasi, Ghana.
To a gaida Hamza Adam. An jima kaɗan kuma za mu sake leƙawa ƙasar ta Ghana, to amma yanzu bari mu nufi Najeriya. Gwamnan jihar Kano da ke arewacin Najeriya, Abba Kabir Yusuf, Ya sha alwashin bibiya da bincikar ayyuka da kwazon kwamishinoninsa kamar yadda ya yi alkawari a lokacin da aka rantsar da su. A wata tattaunawa da Muhammad Hafiz Baballe, gwamnan ya kuma bayyana yadda suka tunkari shirin tallafawa 'yan jihar ta Kano domin rage raɗaɗin wato ko kuma tsananin rayuwa da ake fama da shi a faɗin ƙasar.
Kaga lokacin da na ba su wannan wa'adi na ɗaya dai wata 6 na ba su, kuma a wannan lokaci muna ta fama da shari'an nan a kotun koli. Bayan Allah ya sa kotun koli ta tabbatar mana da wannan, an ci gaba da bibiyarsu da tabbatar da cewa abubuwa da suka yi. A yanzu cikin ikon Allah, sakataren gwamnati ya kawo min rahoto wanda ranar da na rantsar da waɗannan kwamishinoni da masu ba da shawara, ranar na karɓi rahoto. So da haka a yanzu ina nan ina duba wannan rahoto, kuma in Allah da na koma zan bi shi ɗaya bayan ɗaya mu tabbatar da cewa an yi adalci, wanda ya kamata a yi masa abu ko a ci gaba da shi za a yi, wanda aka ga bai yi daidai ba za mu iya canza mishi guri, wanda aka gama kwata-kwata bai yin ba, in dai rahoto ya ba, to in Allah da za mu canza. So da haka muna kai, Allah da na koma ƙasa Najeriya, na koma gida, zan duba wannan rahoto.
To, mai girma gwamna, ina aka kwana dangane da batun tallafin da jiha ke yi wa al'umma saboda shiga matsananciyar rayuwa da aka shiga? Kamar waɗanne matakai gwamnatin jihar Kano ke ɗauka wajen ganin an sauƙaƙa wa talakawa rayuwa?
Wannan abu ne wanda ala kulla halin a cikin muke. Tun da muka shiga gwamnati, babu abin da ya fi damun illa irin wahalhalu da al'umma suke ciki. Musamman na sha magana akan wannan wahala ta rayuwa, ta talauci, ta yunwa, wanda ɗaya daga cikin abin da muka fara yi a kansu shine mu siyo kayan abinci tun tashin farko mu raba ma al'umma. Mun yi wannan kaso na ɗaya, mun yi kaso na biyu, mun yi kaso na uku, kuma cikin wannan azumi mun yi kaso na huɗu. Duk wannan abin da muke, mun siyo kayan abinci kuma mun yi tsari mai kyau ta yanda yake mun sa kwamiti mai ƙarfi ƙarƙashin kwamishinoni da ƙarƙashin SSG, kala-kala kwamiti mun yi. Sannan mun tabbatar da cewa abubuwan da muka raba sun kai ƙasa. Wato mun fito da tsari mai kyau ta yadda yake abincin nan ya shiga ƙananan hukumomi 44 kuma ya shiga mazaɓu 484. Mun tabbatar da cewa duk waɗanda suka cancanta a ba, musamman talaka masu buƙatar shi aka ba.
Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf kenan a tattaunawar su da Muhammad Hafiz Baballe. To idan muka koma a ƙasar Ghana kuma, wani rahoton hasashen tattalin arzikin ƙasashen duniya na asusun ba da lamuni na duniya wato IMF ya bayyana cewa ƙasar ta Ghana ta fice daga cikin jerin ƙasashe 10 mafi ƙarfin tattalin arziki a nahiyar Afirka na wannan shekara. To sai dai kuma rahoton na IMF ya yi hasashen haɓakar tattalin arzikin ƙasar da kashi 2.8 cikin 100 nan da ƙarshen shekarar nan ta 2024. Daga Accra ga rahoton wakilinmu Idris Abdallah Bako.
Asusun lamunin da ya yi amfani da ma'aunin tattalin arzikin ƙasa wato GDP daga dala biliyan 373 zuwa dala biliyan 79 na ƙasashen. GDP na ƙasar Ghana a halin yanzu na kusan dala biliyan 75 ne, wanda hakan ya sa ta kasance a ƙasa ta 11 mai ƙarfin tattalin arziki a Afirka. Haka kuma IMF a cikin rahoton ya yi hasashen cewa Ghana za ta samu karuwar kashi 2.8 cikin 100 a tattalin arzikinta zuwa ƙarshen shekarar 2024. A cewar IMF, ƙasar Masar wacce ke kan gaba a shekarar 2023 ana sa ran za ta koma matsayi na biyu a bayan Afirka ta Kudu, musamman saboda faduwar darajar kuɗin ƙasar. Najeriya wacce a da take kan gaba ta koma matsayi na huɗu a bana saboda irin waɗannan dalilai. Dukkanin waɗannan ƙasashe biyu sun ga koma bayan tattalin arzikinsu sakamakon hauhawar farashin kayayyaki da kuma faduwar darajar kuɗaɗensu. Yunus Salahuddin Wakwanjo, mai sharhi kan harkokin yau da kullum, ya amince da hasashen IMF idan aka yi la'akari da mu'amalar asusun IMF da ƙasar Ghana.
IMF waɗanda yake a yanzu halin da muke cin ga muna ƙarƙashin su ne wurin neman kariya kan tattalin arzikinmu, Kuma yau ina magan da kinga duk sassa na tattalin arzikinmu na kasa baki ɗaya, IMF na da representative wurin nan, kamar mu ce kamar Central Bank mu, Ministry of Finance da wasu strategic economic positions mu suna wurin nan, suna sa ido kan yadda tattalin arzikinmu na kasa yake. Yau muna magan da kinga tarihin mu duka baki ɗaya na tattalin arziki, abin da ya kama inflation, abin da ya kama policy rate, abin da ya kama debt to GDP da makamancin su haka. Wasu ababen da yake bayanan duka na hannun World Bank sannan kuma IMF.
Hamza Tijjani mai sharhi ne kan tattalin arzikin ƙasa da harkokin kuɗi ya ce lallai akwai alamun cewa ƙarfin tattalin arzikin Ghana zai sake dawowa kamar yadda IMF ta ce.
Wannan abu babu ne da yake na da ban mamaki ba. Ko da yake da asusun ba da lamunin sun nuna cewa bayan da Ghana ta buƙaci agaji a gunsu, lura da lamari na alkalumman kasa ya nuna musu cewa gaskiya gwamnatin ƙasar Ghana tana iya ƙoƙarinta ta ga cewa ta farfado da lamari na tattalin arziki. Kuma wannan idan muka mai da hankali za mu ga cewa lamari na yau yawan karin farashin kaya sai da ta haura sama da kaso 50, to amma yau da muke maganan ga ya sauko kasa da 30. Sannan kuma faduwan darajar CD bai faɗuwa kamar yadda wancan shekara yake yi. To wannan duka alamoma ne da muke ganin cewa idan an yi dogaro kai za a iya samu wato lamari na tattalin arzikin ƙasar Ghana zai kyau.
Shin ko na mafita? Hamza Tijjani ya ce.
Bangarori da yake yana taimakawa na harkan tattalin arziki, muna da bangarori kamar guda uku. Muna da ɓangare na noma, sa'an nan ɓangare na kere-kere, sa'an nan kuma ɓangare na abin da bature ke ce ma service. To wannan duka abin da ya fi taimaka ma kasa ita ce ɓangare na noma, musamman wannan gwamnati da yake ta shigo da wasu sare-sare masu kyau a shiri na Planting for Food and Jobs, sannan kuma One Village One Dam. Sannan kuma na biyu, ya kamata gwamnatin nan ta iya ƙoƙarin ga cewa ta kawar da lamari na cin hanci da rashawa da almubazzaranci. Sannan kuma ita gwamnatin da kanta, yawan mutane da ke aiki a ofisin gwamnati sun dara mutane 1,000. Irin kudade da gwamnati take kashewa ya zamto an rage wa'annan kashe makudan kudade.
Rahoton asusun IMF ta kara da cewa ƙasashen Afirka ta Kudu, Masar, Algeria da Nigeria za su ci gaba da kasancewa ƙasashe huɗu masu ƙarfin tattalin arzikin Afirka har zuwa shekarar 2030. Idris Abdallah Bako, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Accra, Ghana.
A gaida Idris Abdullah Bako. To kada a manta, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar ma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake da ra'ayi za a iya ziyartar shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu sai a gyara zama domin jin shirinmu na gaba.
Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da sake kasancewa da wani sabon shirin Yanayi da Muhalli daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Yau shirin Yanayi da Muhalli zai yi nazari ne akan carbon financing.
Yana aiki ne ta hanya biyu: ko ya zama an yi amfani da wannan kuɗin na carbon finance wadda ake samo shi daga su waɗannan masana'antu ɗin da kuma ƙasashe wajen haɓaka abin da ya shafi dashe-dashe.
Illolin tsuntsaye jan baki ga muhalli.
Illolin su kashe biyu na ko da suke kawowa na kansu direct, su za su yi abin ya zama illa wa muhalli, ko kuma garin shigowan dan adam ya ga yadda zai da su.
Da kuma dalilan da suke haifar da matsalar ƙarancin ruwa a wasu sassan duniya.
Dan adam yana buƙatar ruwa wanda ba ya da guba cikin shi, ba ya da wani abu da ya gurɓata shi. To irin wannan ruwan shine ake magana ana ƙarancin shi.
Sunana Aisha Mu'azu. Yana iya yiwuwa mai sauraro ya kasance da shirin yanayi na makon da ya gabata, inda shugaban hukumar da ke kula da tsabtar muhalli ta jihar Bauchi, Dr. Ibrahim Kabir, ya yi tsokaci a game da carbon finance, wani tsari inda ake kimanta yawan carbon ɗin da kamfani ko kuma ƙasa take fitarwa sakamakon ayyukanta da kuɗi da zimmar sanya iyaka. Yau Dr. Ibrahim Kabir zai ɗora ne da bayanai akan carbon financing.
Shi kuma carbon financing shi ma daga baya ya biyo baya, saboda an gano cewa duk da cewa an riga an sa wannan iyaka, ana amfani da carbon credit din, sannan kuma an buɗe kasuwa ta sai da carbon din wadda ake kasuwanci da ake kira carbon trading, to sai a gane cewa bai wadatar ba. Akwai bukatan kuma su a samu wata dama Da shi wannan adadin iskar ma da aka sake din a cikin muhalli, a samu wani tsari da shi kuma zai na ɗauke ta. Misali yanzu a bishiyoyi ko daji ga baki ɗaya ko tsirrai ga baki ɗaya, in aka ɗauke su, daga cikin abin da suke taimakawa a muhalli shine suna haɗiye ita wannan iskar gas ta carbon, wadda muke kiran abun carbon sequestration. Suna zuƙa shi wannan carbon ɗin. To sai aka ba da dama yanzu akwai tsarin da su kamfaninnika ɗin da ƙasashe duka za su yi amfani da kuɗi kuma su bayar a tsare-tsare na dashen bishiya da haɓaka gandun daji, wadda kuma abin da suka riga suka fitar ɗin nan na iskar gas shi ma ba zai tabbata a cikin muhalli ya yi illa fiye da yadda ake tsammani ba. To sai aka samu cewa akwai carbon financing. Shi carbon.